Ba fa ba da hanyar kawai ita ce magana ba, a'a, wace irin hanya ce za a yi? Ba fa gyara muke son a yi ba, hanya sabuwa fil wacce za ta shekara 30 zuwa 40 ba a waiwaice ta ba, ita muke son a yi, kamar wacce ake daga Legas zuwa Ibadan, sai an tona ƙasa fiye da tsawonka, an cika da abin da ake kira cement sand stabilization. Wannan hanya a yadda ake yin ta, sai an shekara 50 wani ɗan kwangila bai je ya tsaya cewa zai gyara ba. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan hanya an riga an fidda kuɗinta ana yi. Shin namu wace iri za a yi? Idan za a yi mai kyau irin wancan, shin akwai kuɗin ko kwangilar kawai aka bayar? Akwai abu da yawa. Yanzu haka ana hanya daga Lagos, abin da ake kira East West Road, zuwa Kalaba. An cire kuɗi maƙudai an ba su su fara aiki. Namun nan har yanzu fa ba mu ji cewa gashi an fidda kuɗin yin aikin ba. Kwangilar kawai aka ba. Hanyar Lagos, abin da al'umma ba su sani ba shine daga miliyan 100 da wani abu yanzu biliyan an mai da shi biliyan 300, kilomita 120. To mu na biliyan nawa za a yi mana? Dole mu kalubalanci wannan, domin abin da mutane ba su sani ba shine gwamnati idan ba a kalubalantanta sai ta manta da mutane, domin fa da ba za ta taɓa sanin cewa ɗanta yana jin yunwa ba sai ɗan nan ya koka. Saboda haka mu ɗinnan da muke kokawa, mu ne abokanan gwamnati, mu ne masoyan gwamnati, ba wanda zai shiru ba a zalunce mu a lokacin da wannan shine rabonmu. Wannan gwamnati ita ce rabon arewa da take yi yanzu.
Akwai masu ganin cewa idan fa aka kai zuwa wani lokaci akwai yiwuwar su bar jam'iyyar. Ya ka hangi irin wannan cece kuce da ake?
To ba ni ba zan iya sharhi akan wannan ba, ni kaina na sani. Mu 'ya'yan jam'iyya ne, za mu ci gaba da zama a cikin wannan jam'iyya ko sai an kore mu ko kuma sai mun sa gwamnati mun tilasta ta ta yi abin da ya kamata. Mu ɗinnan da muka fito daga sashin ƙasar nan na arewa, mu ma muna da haƙƙi. Dole sai an mana abin da ake wa waɗansu. Ko hanyar jirgi da ake yi da aka ɗauko daga Legas, mu ba mu yadda ba, sai dai a faro hanyar jirgin nan daga Legas, a faro daga Kano, su haɗa a tsakiya. In kwa ba su haɗa a tsakiya ba, in ma kasuwar ta watse, gafiya kowa ya tsere da na bakinsa. Kuma muna jan hankalin gwamnati cewa ba dukkan mutumin da zai gaya wa gwamnati, zai gaya wa mutum cewa sauke kayan ka ga gyara, yana nuna cewa sauke mu raba ba. Idan fa ba a haka, za a shiga matsala, domin akwai lokacin da za a nemi mutane sai a laluma a gaba sana. To Allah ya sa in kunne ya ji, jiki ya tsira.